Ba dai don ya samu mulki ba ne? Ba don ya samu dama ba ne?
Allah ya saka mana.
Akwai wadda aka gaya mana katin waya ya aika ya siyo mishi irin na dubu dubu ɗin nan, dattijon ya je ya siyo na 500 500, ya dinga zagin dattijon na, "You are very stupid, kaza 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 kaza," akan katin waya. Yanzu ya yi ritaya. Kasan duk irin wannan marasa mutunci, ritaya ne maganin su. Ritaya ne maganin su. Eh, Allah, wani in yayi ritayan kana ganin shi abin tausayi, baka san rashin arzikin da yayi ba. Haka ne, yanzu yayi ritaya. Haka ne, ta da buɗe ido irinka da zama auren zai yiwu? Saboda kar ka zalunce ta, kar ka zalunce ta. Inda Allah ya ga dama da yanzu kai ma kana gidan wani. Haka ne kuma haka ba? Haka ne, sai ya yi ka mace ana tafsiri kana shirya kayan shan ruwa. Duk wadda ka fi shi, duk wadda ka fi shi, kar ka zalunce shi. Duk wadda kake gaba da shi, ƙarfi ne, dukiya ce, lafiya ce, wani mukami ne, duk in kana gaba da wani, kar wannan daman ta sa ka zalunci wani. Kar ta sa ka zalunci wani. Ga Zulƙarnaini, yana daga cikin masu mulki da Allah ya ba da mulki, ya ba shi mulki mai faɗi a duniya. Wata rana Zulƙarnaini ya yi rangadi, ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, ya yi kudu, ya yi arewa, duk inda ya bi gyara yake. A cikin tafiyarsa sai ya yi kicibis da wasu mutane. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddaini.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar al-hadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Fa'at ba a sababa. Zulƙarnaini, Allah ya ce sai ya ɗauki wata hanya. Hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, wato la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulƙarnaini da jama'a su suke yi ba sa iya fahimta sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a, kuna fahimta? Kamar shugaban ƙasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai ya je taras da wani ƙauye a wani lungu. To yana cikin wannan tafiyan, hatta idza balaga baina saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gurin. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulƙarnaini yake yi. Saboda haka aka haɗa da kwatance da komai. Qalu ya Zulƙarnaini, suka ce mishi, ya Zulƙarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Ya'juju da Ma'juju suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu, ba dole su gaya mishi ba?
Haka ne.
Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fahal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala anta ja'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khayr, ya ce abin da Allah ya bani shine mafi alkhairi. Ya ce na fi ƙarfin in karɓi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam, in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku. Ya ce amma na wuce in karɓi kuɗi a hannunku.
Allahu akbar.
Yau fa titi da a yi, titi da a yi, shi wanda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasonsa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin. Ya ce musu mamakanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. To kaga su matalakawan haka ne. Yanzu wani kwalbatin ƙofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo da kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. To wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfinku, aj'al bainakum wa bainakum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen ƙarafa. Hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su sai aka zuba ruwan dalma a kansu. Ba an kama su ba kenan? Da haka yasa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masqa'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. Abokinsa, abokin ko yayi maganar da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shine wadrib lahum masalan rajulain.
واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Wa kana lahu samarun fa qala li sahibihi.
فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah ya mishi arziki, gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama ƙasa. Wa kana lahu samarun fa qala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka ƙarfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka. Abokinsa. To yanzu duka biyu sun wuce ko ba su wuce ba? Rayuwa. To wai in yana da kuɗi kar kowa ya mishi laifi. In kaninsa ne mai rashin kunya to babu ruwansa da shi. In wane ne a family ya mishi to ba ruwansa da shi. To matarka ba ta maka ne da kake mata? Wani iskanci ne ita ba ta maka? Babu. Haka ne ko ba ka ba?
To kuma akwai ta yaya za ka rayu ba za a maka abin da baka so ba? Kai mawa kake ma abin da yake so? Haka ne ko baka ba? Kai ka kalli kanka yanzu a Bauchi, waye aikin ka mishi abin da yake so? Eh, to kai kuma waye zai maka abin da kake so? To shi kenan, haka suke yi, doctor. Wani ko zakka da kaga wannan zakka, kaga dai hakki ce ta Allah. To ko gulmansa wannan yayi ce a to kishi ya daina bashi zakka. Eh, wai suna gulmansa. Eh, to haka ne duk a family wanda ya ɗanyi wani misbehave zo gidansa ba zai kula ta ba. Me yasa? Saboda ta mishi rashin kunya. Yalla bai zai kare abu da ka yi ritaya. Kasar ritaya yana firgita su. Mutum daga inda ya saura mishi watanni ya yi ritaya, haka kawai daga ya fara rudewa rudewa. Malam ritaya a Najeriya. Eh, bare ya saba da fantamawa. Allah ya sa a gama lafiya. To za mu tashi farkon aya ta 41. Mun yi ƙarin bayani ne saboda mun yi dogon bayani akan su Ƙaruna da su Hamana. To kuma mu kawo misali na kuma bayin Allah wadda su kuma suka samu wannan damar, su kuma suka yi abin da ya dace. To Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce matsalin ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah suke bautansu. Ba an dawo layin tauhidi ba kenan? Duk wanda zai riƙe wani abu koma bayan Allah ta kowace fiska, ya juyar da kowane nau'i na bauta zuwa gare shi, to ya shiga cikin wani. Shine mai yin komai, shine mai yin komai, shine mai yin komai. Matsalul ladina takadu min dunillahi auliya, misalin waɗanda suka riki waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantan al'amuransu. Allah ya ce kamar misalin ankabuti takadar baita, misalin su kamar misalin gizo-gizo ne yayi gida. Kaga ai gidansa ba zai rufa mai asiri ba. To haka duk wanda ka riƙe koma bayan Allah, Allah ya ce ba zai biya buƙata. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, yamlikuna min qitmir. Allah ce ba da take lulluɓe da ƙwallon dabino. In ka bara dabino, ƙwallon dabinon ba a ko ta farar leda a rufe da shi ba. Allah ce ba fa dabinon ba, ko ledar, Allah ce wallahi mai gidanka bai da shi. Idan ka ga mai gidanka ya kai loma bakinsa, Allah ce ni na bashi. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Duk wanda ka gana cin abinci, Allah ce ni na ciyar da shi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min kitamir. Allah ce kowannan farar leda da take cikin dabino, Allah ce ba su da shi. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ya ce idan kun kiraye su, kun roƙe su, ba da su ji roƙon ba. Walau sami'u, Allah ya ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biya muku buƙata ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su kafirce ma wannan shirka da kuka yi da su wa Allah. Allah ya ce wala yunabbi'uka mislu kabir. Allah ya ce ba mai baka labari kamar masanin sa keke da keke. Allah ya ce to haka labarin yake, haka labarin yake. Duk abin da ka gani a duniya malam, ka sake ranka, wallahi Ubangiji ke gudanar da wannan. Ubangiji ke gudanar da wannan. Ba wani wadda yake da iko akan rayuwa idan ba Allah, idan ba Allah. Lokacin da waɗancan Larabawa na ƙauye suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta ƙarƙashin innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka same shi a gida, bai fito ba. Sai suka ga to jiransa za su. Allah.
Ya ce walau annahum sabaru hatta takruja ilaihim, da su yi haƙuri na kururu tashi ƴaƴanka darajar su ta tashi mu gani. Ai daga wani Allah kawai ke dagawa. Daga wani Allah kawai ke daga, daga darajar wani Allah kawai ke dagawa. Wallahi kai baka isa ka daga wani ba, kai ma kuma ba wani ne ya daga ka ba. Aikin Allah ne. Shahara a tsakanin mutane wannan daraja ce, sai wadda ya samu wannan ɗaukakan ta hanyar bin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shahararru a 'yan ƙwallo ma akwai, a 'yan fim ma akwai, 'yan shi'a ma akwai shahararru, 'yan bidiya ga sunan shahararru. So shahara ita ce wani abu, ai wani shaharan shine halakarsa. Amma shahara akan daidai, ɗaukaka akan bin daidai, bin alkur'ani da sunna, wannan shine alkai. Wani ya shahara amma shi ta hanyar ashar ya shahara, haka ne ko ba haka ba? To shi kenan. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Wata ta shahara amma ita ta hanyar batsa ta shahara, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka sanin mutum ya ruru a cikin al'umma, wannan ba shi ba ne daga darajarsa. Allah ke daga daraja a cikin alkairi, kuma Allah na daga daraja. In an ce an daga darajarsa shine rafi'ud darajat, to nan ta hanyar da'a ma Allah ne. To wannan shine ake maraba da shi, shine yake zama alkairi. Jama'a mun fahimta? To bayan ya gama wannan kurarin, annabi ya ce miki zaka Allahu azza wa jalla. Ya ce ai a ɗaga wani ya ɗaukaka, a ɓata wani ya ƙasƙanta. Annabi ya ce wannan Allah kaɗai yake da shi. Allah kaɗai yake da shi. To jama'a, duk waɗannan abubuwan wallahi a hannun Allah ne. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani kaji ana cewa Allah na cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abun da ke sama da ƙasa duka na ga Allah. Allah ya gaya maka da sama da ƙasa duka nashi ne. In abu kake nema a sama ka nema a gunsa, in abu kake nema a ƙasa ka nema a gunsa. Duk abun malam kar ka ɗaga zuciyarka daga haka. Tashi daga hakan ke ba da dama waɗannan miyagun bokaye da 'yan tsibbin su farauce ka. Ai duk wanda ka je ya maka aiki ka ɗauki 50,000 ka bashi, kasan shi ma a cikin matsala yake inda ya karɓa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shi ba zai dudduba ta inda sa'an take dan matsa ta wajen ba. Haka ne, haka ne. Malam Muhammad, haka ne. So ka sake zuciyarka, wallahi mana komai na Allah ne. Duk wannan fafutuka da muke riƙe sababi ne, riƙe sababi ne. Shi ma gausin zamanin su baka ga bidiyonsa da 'yan sanda a bayansa ba? Haka ne ko baka ba? Ya riƙe gaskiya da gaskiya. To amma kai kuma kana gida ka kira shi, shi kuma duk in zai yawo da 'yan sanda a bayansa? Kaga shi gausi ya san me yake yi, kai ne baka san me kake yi ba.
Gaskiya ne.
Amma ba ku taba ganinsa da 'yan sanda ba? A to.
Allahu akbar.
Da police shi ma yake yawo.
Na'am.
To kai kuma in ka samu matsala a gida sai ka kira shi. Ina kai ma ka nemo 'yan sandan ka.
Allahu akbar. Gaskiya ne wala.
To duk waɗannan ababa wallahi aikin Allah ne. Wallahi duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. Duk ran da ka saki Allah ka shiga matsala. A wani gu Allah yake cewa lahu da'awatul haqq.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi, kira na gaskiya na ga Allah shi kadai. Ka roƙa ka ga cika aiki. Allah ya ce ni ne ɗayan.
Lahu da'awatul haqqi, kira na tauhidi, ayi kira wa za a kadaita da bauta, Allah ce ni ɗaya. Wallazina yad'una min dunihi, Allah ce waɗanda suke kiran wani koma bayansa ba koma bayan Allah ba, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba da su iya amsa musu akan komai ba, ba da su iya biya musu buƙata ba duk kankantanta, illa ka ba su kafaihi ilal ma. Allah ce in kana so kuma ka gane misalin abinda mai kiran wani koma bayan Allah yake yi, Allah ya ce illa ka ba su kafaihi ilal ma, sai kamar misalin wanda ya mika hannu ma ruwa, liyabluga fahu, yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Zai shiga ruwan? Allah ya ce wa ma huwa bibaligi. Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakinka ba, in zaka nemi guga ka nemi guga. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ce duk roƙo da kira da kafirai suke yi, Allah ce bata ce kawai da shiririta. Duk wani wadda zaka roƙa ba Allah ba, Allah ya ce kawai kamar mai kiran ruwa ne. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abin da suke nunawa shine duk waɗannan ababa malam mallakan Allah ne. Ka sake zuciyarka, ka riƙe Allahnka a haka. Ya shar'anta ma kowa ya fita ya je ya riko da sababi, ya nemi sababi na rayuwa, amma dai wannan sababin kuma bai da tasiri wajen samar da abin da ake nema. Saboda haka mutum in bai da lafiya, riko da sababi ne ya tafi asibiti, ya je ya yi gwaje-gwaje, duk abin da ake ganin likita bai isa ya hana shi mutuwa ba. Allah ne mai zartas da wannan. Saboda haka mutum sai ya tafi kasuwa, wani tun baka yi wayo ba duk kasuwannin da suke kewaye da ku yana ci, amma har yanzu bai da mashin. Wani kuma bai fi shekara 20 ba yanzu da shiga harkan kasuwan gaba ɗaya ya mallaki miliyoyi, wani ma bai san iyakacinsu ba. Haka ne ko baka ba? Kaga ba kasuwa take bayarwa ba, Allah ke bayarwa. Inda kasuwa ne da wanda ya riga ka shiga ya riga ka samu. Da ya riga ka samu. Haka ne. Saboda haka uba ne zai tashi a harkar kasuwa yana yi, ‘ya'yansa su taso ya sa su a harkar arziki a jihar gaba ɗaya. Amma uban na harkar kasuwan ya haifi wannan yaro. Kaga kenan ba kasuwan take bayarwa ba. Haka ne. Saboda ga kasuwar nan ana tafiya, wani in zai tafi kasuwar da motar miliyoyi yake tafiya kasuwar, ya je ya yi fakin ya tafi kantinsa, wani kuma a caɓa zai hau ya tafi kasuwar, kuma duk kasuwansu ɗaya. Za ka je ka samu shago a bakin titi ba kowa, idan ka shiga kasuwar lungu lungu lungu, ka je ka shiga wani lungu, sai ka samu wani shagon sai an gama da wani tukunna a fara yi da wani.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Kaga ba bakin titi ne yake kawo customers ba. Da wadda ke can cikin nan ba zai ci abinci ba. To haka Allah ke yi. Sai ka samu wata kasuwar a nan kasuwar take, wasu kuma suna wata kasuwar, su kuma kaman suna zaman gadi. Kowa za ka same shi ya yi tagumi, can kuma ana hada-hada.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba? A anguwa ne za ka samu layi ɗaya ne, wancan shago ne provision yake sayarwa, wannan ma shago ne na provision. Can za ka samu an yi layi sai an gama da wannan a ba mu wannan. Dabarar wancan ne ta kai mishi mutanen? To malam duka fahimci abubuwan Allah ke yin su, Allah ke gudanar da su. So da ka nema a wajen Allah, ka nema a wajen Allah. Duka hanyar da aka ce kuma sababi ne, ka yi riko da sababi. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut law kanu ya'lamun. Allah sai ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Menene? Allah ya ce mun san shi. Kuma kana zuwa ana fassara ma a ce ma da gumaka ake yi. Haka ne ko? In an yi maganan ayoyin da suke bayanin bautan wani koma bayan Allah a ce dodanni. Ba wani dodanni. Nasara ba Almasihu su suka riƙe ba? Yahudu ba Uzairu suka riƙe ba? Kowa ka riƙe min dunillahi in dai ba Allah ba ne, to tarayya kai ma Allah. Tarayya kai ma Allah. Allah ya ce Inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizul Hakim. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas. Allah ya ce irin waɗannan misalsalu, Allah ya ce muna buga su ne wa mutane. Yanzu ba an buga misali da gizo-gizo ba? Allah ya ce to muna buga irin waɗannan misalsalu ne linnasi ga mutane, wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ya ce ba masu hankaltan misalan, Allah ya ce sai masu ilimi. In mutum na da ilimi zai gane. Domin misalin da Allah ya buga ai misali ne da zai zauna a mazauninsa, ba misali ne da za a buga ka ce bai zauna a gurbinsa. To duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, duk wadda za ka riƙe koma bayan Allah, wallahi malam ka riƙe banza ne, ka riƙe abin da ba zai amfani ka. Shi yasa uwa yau za ta haifi ɗanta, a yau da ta haife shi ta koma zuwa ga Allah. Saboda ka ita ɗan ma ba ta san shi ba, kuma ba zai hana ya zama Alhaji ba, ba zai hana ba. Inda akwai wadda ɗan adam zai rasa a ce ya shiga uku ya lalace, to uwa da uba ne. Wani tun yana aji 2 ko aji 3 a firamare mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, yanzu kuma ya yi kuɗi ya tare ta ko'ina, kaga arzikin dama ba a hannunsu yake ba. Allah ke ba da shi. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da.
Eh, okay.
Biya da.